Salamu alaikum al'umma, faka-faka a gurguje. Akwai wata delu ƙyan Niger da annan Faransa, wadda minahikan ƙyan jarida ba su nemi ƙyan Niger waɗanda adda kishin Niger, sai sun ka nemi ƙyan boko. Haka kwanakin baya ni ga wani, shi ma wani ɗan iskan yaro, wanda ba ka taɓa ganin shi cikin al'umman Niger, ba ka taɓa ganin shi cikin abun da shahi Niger a Faransa. Amma wai su ne wai ƙyan jaridan nan suke zuwa su lalabo wasu interview da su wai akan matsalar Niger. Ga waɗanda suke faɗu tashi da association nuka da taimaka ma Niger da journée culturelle da na menene na Niger. Wai ƙyan jaridan nan wai ba su neman su, wai sai sun te sun biɗo wani wanda an ka saci kuɗin ƙasa an ka ba su burus. A gurguje, an ka saci kuɗin amanar ƙasa an ka ba su makarantun ne cikin garin ga. Wai su ne wai za su wai zakkuwa wai su tambaye su ra'ayin su wai akan wai ƙasa. Ya za a yi su haɗa muku gaskiya? Waɗanda su waɗannan shugabannin da sun ka huce su ne sun kai musu gata, sun kai ubannan su gata. Ya za a yi su haɗa muku gaskiya? Ku nemi ƙyan gwagwarmaya, ƴaƴan talakawa irin mu, mu da za mu iya dibin idon uban kowa mu haɗa mishi gaskiya. Dan saboda babu uban da ya muna gata mu sai Allah. A gurguje, ke da kike cewa kike gaggaya ma shugaban ƙasar mu Abdurrahman Tchiani magana, uban wa ubanki? Ke wagga mina na kice miki, ke wagga Kura Bello. Ba zan saka hotonki ba, amma na san duk uban da ya ga wanga bidiyo ya san da wadda nake. Da ke da wancan ɗan iskan yaro wanda na gani bisa Facebook an yi interview da shi. A gurguje, uban wane ya ubanku? Ku haɗa muna ubannan ku kafin mu san mi za mu ce a kanku. In kuma ubannan ku ɓarayin ƙasa na, kuma mu haje ku, mu aje ku cikin kundin tarihi, mu gaya ma ɗiyanmu da jikokinmu cewa ga waɗanda suke yi ma Nijar faɗin iftila'i. Su 'yan zanga-zanga bayan Allah ayyuhan nas talakawa immigré iri na bani magana a kansu. Ƴan bokon nan dai su waɗanda suke ganin wai su sun kai cika ƴan iska. Wallahi ƴan jaridan nan ne ma ƴan iska. Wai su rasa uban da za su je su yi interview da shi, wai sai waɗanga ƴaƴan bokon. Kin zaka kin tara wasu ubannan libruka baya, tunda ba hadisan manzo Allah ne ba, koko ba Alkur'ani ne ba, ina ruwanmu da ke? Kawai a gurguje kuma 'yan jaridan nan ku ji tsoron Allah, ku nemi 'ya'yan talakawa ku yi magana da su, su ne suka san kishin ƙasa, su suka san abin da ƙasa take ciki. Iya wannan ita ce magana ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masoya na faɗin duniya duka, ina muna fata alkhairi. Alkhairan da a cikin wannan safiya ta Landi, muna 13 ga watan Janvier na 2025. ‘Yan uwa masoya na faɗin duniya, kwanan baya da aka yi wata zanga-zanga ta waɗansu mutane da nuna cewa ba sa son ƙasan Nijar ta ci gaba, sannan ba sa son ƙasar Mali ta ci gaba, sannan ba sa son ƙasar Burkina ta ci gaba, wai na mudawwama a cikin CEDEAO. Wannan, akwai wani ɗan bidiyo da ni ga ana ta yaɗawa, inda Habibullahi da shi da Isimo da shi da Ɗan Gaske, inda suke tare da wannan wanda ake ce ma Abdullahi Idwan, wanda suka yi présenter ne suka cewa shugaban matasa ne. Bidiyon dai tsohon bidiyo ne, mai amma zan ja hankali ga duka sassan biyu. Na farko, zan ja hankalin ɗan uwa wanda ake ce ma Abdullahi Idwan. Kwanan baya kun yi wata zanga-zanga ta cewa a saki Bazoum kuma a saki Tenakar a kalkasa. Na farko, kai, kamar yadda suka yi présentan ka da cewa shugaban matasa ne kai. Abinda mun ka sani ga shugaban matasa shine, shugaban matasa yana wakiltar duka al'ummar da take nan wannan ƙasa inda yake wakilta. Duk ƙasa za ka ishi akwai shugaban matasa. To shugaban matasa yana nisanta kanshi da wani abin da zai kawo rabuwar kanu ga matasan shi. Ba ya da ɓangare guda. Duka ɗan Nijar in dai yana wakiltar shi to nashi ne. Ba ruwan shi da cewa wancan wani politicien ne, ɗan parti politique ne, ba ruwan shi da cewa wanga na Cani ne, ba ruwan shi da cewa wancan wani abu yake, duk wani abin da yake kawo ƙabilanci ko ya kawo wace ƙasa ko ya kawo wani cece kuce, to abin da mun ka sani da shugaban matasa, to yana nisanta kai ne da wannan. Na farko, waɗannan mutane kamar Habibullahi, kamar Ɗan Gaske, kamar Isimo Adar, ko da yake Isimo shi ya bari bidiyo. Ka shafa musu kashin kajin da ba su isa su wanke shi ba. Saboda mi? Saboda an gane ka tare da su, Kuma kai an ga manufarka. Na farko, idan da a ce su waɗanda suka naɗa ka shugaban matasa, to suna iya cire ka daga shugaban matasa saboda ba kai mérite ba na zaman shugaban matasa. Abin da ya sa ni ce baka cancanta ba na shugaban matasa, shugaban matasa baya da ɓangare. Baya cewa a tunda ni Bahaushe ne bari in kare ƙabilata ta Hausa. Bai da ɓangare da cewa tunda ni Buzu ne bari in kare Buzaye. Bai da ɓangare da cewa ni Bazabarme ne da sauransu da sauran ƙabiloli. Kowa nashi ne. Kaga ka taɓa hitowa ka yi zanga-zanga da cewa a saki Bazoum, a saki Akal Kassa, a saki duk waɗanda aka kama. Wanda wannan ba furuminka ne ba na zamanka shugaban matasan ƙasar France. Sannan na biyu, ka hito ka yi zanga-zanga da cewa a dawwama bisa ga CEDEAO, kuma CEDEAO kai sanin kanka ne, ba dan wata manufa da an ka kaɗa ka cike ba kai. Ka san da CEDEAO ba alheri ba ce ba mu zamana cikin CEDEAO. Dan ka wannan ni ja hankali na gare ka, zamanka na ɗan uwa, zamanka na ƙane gare ni, ya kamata duk abu in za kai, il faut réfléchir avant de faire. Duk abubuwan da za kai, kai tunani kakin ka yi shi. Yau da su waɗanda suka naɗa ka shugaban matasa, mutane ne masu kishin ƙasar Nijar, masu kishin duk 'yan Nijar da suke diaspora can ƙasar France. Da wallahi sun hidda ka daga shugaban matasa, saboda ba kai mérite bisa wannan wuri ba. Sannan ɗan gaske da kai da Habibullahi da su Isimo, ku ne kuka yi présenter ne da cewa mutunan kirki ne, shugaban matasa minana minana. Yau idan ba hitowa kuka yi bidiyo da cewa ku baranta kanku da shi, to wallahi mutane suna ɗauka ku da cewa shi yake sa ku duk abubuwan da kuke yi. Wannan jan hankali ne ga 'yan uwa 'yan Nijar, mu san da cewa ƙasashenmu sun yi muna duk wata ƙasar da muke. Ɗan Nijar, ko in ce ɗan Afirka, kamar il est comme caméléon. Mi ake cewa caméléon? Caméléon kama hawainiya. Hawainiya in ta hau, duk inda ta hau za ta rikide ta koma haka nan. To ɗan Afirka iya zo ƙasashen Turai, ko da an ba shi bourse ne wurin karatu, ko ya ta ya ji daɗi can, zai nuna wannan ƙasa da take da shike zamne ta hiye mai ƙasar shi ta gado. Mu muna nan AES. Insha Allah, 'yan uwana, duk wanda yi bidiyo wanda yake son AES, yake son gwagwarmaya akan ƙasashen nan namu, les trois pays de l'AES, ku za aza wannan logo, domin wannan logo shine yake ba mu cewa mu ba 'yan CEDEAO ba ne ba, mu mutane ne wanda muke muna da ƙasashen mu, les trois pays de l'AES, Burkina, Mali, Niger. 'Yan uwa, ina yi mana fata alkhairi. Allah subhanahu wataala, Allah ya taimake mu, Allah ya ɗaga darajar Niger da 'yan Niger. Allah ya tsare mana shugaban ƙasar mu mai daraja Abdurrahman Tchiani, ya tsare mana FDS mu, malumman mu masu addu'o'i ko da yaushe domin ƙasar mu ta zauna lafiya. Allah subhanahu wataala, Allah ya taimaka, Allah ya haɗa kawunan mu 'yan Nijar. Amin ya hayyu ya qayyum.